Kumshi 50 na hodar Iblis ne da aka kukula cikin hular kondom aka gano a cikin wasu 'yan Najeriya uku, bayan da jami'an hukumar yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi ta OCRTIS suka gabatar da su a asibitin Somaïr da ke garin Arlit, yankin arewacin Nijar, a ci gaba da binciken da suka kaddamar akan waɗannan mutane lokacin da suka isa tashar bincike. Daraktan ofishin kula da hulɗa da jama'a a hukumar 'yan sanda, Komisar Principal Dr. Abu Muntari, shine kakakin 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya.
Biyu sun hito daga Lagos, ɗai ya bi ta ƙasar Benin ya shigo Nijar ta Gaya, da can kuma ya fada Arlit. Yaƙin nan shi na biyu kuma sai ya biyo ta Ɗan Barto, jihar Zinder, shi ma don shi isa can Arlit ɗin. Na uku shi kuma Guinée Conakry, can ne ya fito, ya biyo ta ƙasar Mali, ya koma ƙasar Burkina Faso, ya hito ta Makalondi kuma zuwa can Arlit inda an ka kama su. Amma inda za su zuwa da wannan ƙwaya shine Tamanrasset, ƙasar Algeria. Kamar yadda kuka gani, ga sunan kamar 'yan duwatsu waɗancan na dauri. To haɗe ta ne suka yi cikin cikinsu. Wannan ƙwaya, misali dai kamar in aka samu saida ta, ta hi miliyan 45 kuɗinmu na sefa.
A farkon makon jiya ma 'yan sanda sun gabatar da wani ɗan Najeriya da ya haɗiye sama da kilogram guda na hodar Iblis samfarin heroin da aka kukulla a cikin ledar kular kwandom tun daga Lagos da nufin shigar da ita Algeria. Shugaban ƙungiyar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Adena, Malam Ganda Sale, ya gargaɗi hukumomin ƙasashen nan biyu su haɗa gwiwa don toshe hanyoyin da masu fataucin miyagun ƙwayoyi ke amfani da su.
Dokar ƙasar tamu, mai fatauci da miyagun ƙwayoyi, in an kama shi ko cikin jirgi ne, ko cikin gida ne, ko cikin mota ne, abin da an ka ɗauke da shi, wannan mai ɗaukar kayan sai a kama shi a saida, a ba 'yan sanda su ci gaba da aiki. Muna so mu yi doka guda, abu ne da zai gyara mu.
Ta'ammali da miyagun ƙwayoyi wata matsala ce da aka yi amanar cewa tana barazana wa makomar matasa. Dalili kenan kungiyoyi irin su ONG Emergence Plus ke ba da fifiko ga ayyukan waye kan al'umma. Madam Balkisa Abdulmushik na daga cikin jagororin wannan ƙungiya.
Mu ma'aikatan yara ne kenan, matsalar ba ma sai wani ya zo ya ce mun akwai ta ba ne, muna ganin ta ne da idon mu. Ga hanyoyi ana ganin yara ƙanana suna shaye-shaye. Kenan in dai kana da lissahi, wannan abu ya kamata a ce ya shahe ka. Shi yasa ne muka yi lissahi muka ce ya kamata mu samu abin da muka kama da hukuma da sauran mutane a yaƙi bisa kan wanga al'amarin.
Bayanai sun yi nuni da cewa ɗimbin matasa ne ke cikin wannan harka ta miyagun ƙwayoyi a matsayin diloli, lamarin da shugabar ƙungiyar ONG Kariyar Matasa, Hajiya Munira Saliu, ke alakantawa da jahilci da rashin aikin yi a wajen matasa.
Gani suke babu wani mahita in ba ga saide-saiden ƙwayoyi ba ko kuma a haɗa kai tare da su. In dai aka ci gaba da irin wannan, a nan gaba ba san wace irin generation ba, san matasa cikin wani hali ba za su tsinci.